Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'du, ‘yan uwa masu tarin daraja, masoya, mabiya na wannan gida, mune kowa da kowa fatan alkhairi. Mune muku kuma barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, insha Allahu, kamar yadda ake gani dai, kamar kullum ana ta ƙoƙari, to insha Allahu yau ijtihadin da muke da shi akan ainihin dafa'i. Kamar yadda aka sani, ‘yan uwa, ana fama da lalurori na rashin dafa'i, musamman 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati, da ma dai sauran ma dai kai har wanda ke zaune dai, to rashin dafa'i yana takura mashi saboda ala ayyi halin, a duk inda za ka kasance cewa mutane za su yi ta magana ka da baki ko a yi ta ɗumumuwa a kanka ko Allah ya ma wata ni'ima, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kullu zi ni'imatin mahsudin." To haka za ka gani duk wani abin da Allah zai ma, za ka ga akwai maƙiya a cikin al'amarin. Kana kasuwanci ka ga al'amura sun taɓarɓare, ka rasa me aka yi, ainihin maƙiya ne, ka nemi dafa'i. To insha Allahu yau fa'ida da muke ɗauke da ita akan dafa'i ne. In mutum ya yi, to ya yi ma kansa. In mutum bai yi ba, to kuma shi ma shi ya ƙi ma kansa. Saboda ala ayyi halin muna ta samun matsaltsalu a cikin kwanan nan akan dafa'i. An kira ni ya kai su 20, duk maganar da aka kira ni kan dafa'i dai ne. To shi ya sanya na ce bari a ba da wannan dafa'i, 'yan uwa su je su yi ta aikatawa. Ana rubuta "Wallahu ya asmuka minan nasi, wallahu ya asmuka minan nasi" ƙafa 111. Eh, ƙafa 111. 'Yan uwa, idan aka rubuta ta sai a je a samo ainihin kaucin gawo. Eh, a je a samo kaucin gawo, sai a zo a haɗa shi da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya. Eh, sai a ainihin daka su, su zama gari, a tankaɗe, a samo sabuwar ƙwarya, insha Allahu, sai a wanke wannan rubutu a ciki. Idan aka wanke wannan rubutu a cikin sabuwar ƙwarya, to insha Allahu sai a ainihin samo, sai a ainihin a samu wannan garin magani da aka sanya na kaucin gawo da ƙaiƙayi koma kan masheƙiya, sai a ainihin zuba a cikin wannan rubutu. Idan an zuba, in ka tabbatar da ƙwarya ba ta da ɗaci, to a bar shi ya kwana, ta tsotsi iya tsotsatta, sannan da safe sai ka sha, sai ka shafa jikinka. Ana aikata wannan sirri tsawon sati guda. Ya ana aikata shi tsawon sati guda. To insha Allahu in kana aikata wannan sirri a rayuwarka, to Allah zai kiyaye ka daga dukkanin sharri na mutum da na aljan gaba ɗaya, insha Allahu, da sharrin bakunan mutane. 'Yan uwa, ƙyale dafa'i ake muna kallo duk lokacin da za mu sa dafa'i ba a cika diba shi ba. Mutane sun fi mai da hankali a kan mallaka, amma dafa'i shine babban abin da za a nema. 'Yan uwa, saboda halin rayuwa muna taƙaita wannan bayani a nan. Masu neman ƙarin bayani sa iya tuntuɓar mu ta lambar waya kamar haka, insha Allahu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Magana mai fa'ida.